Assalamu alaikum.
Suka ce ba su ba, har su ce ba, suka ce ba.
Yan uwa musulmi, barka ku da yau, barka ku da haka, da fatan an tashi lafiya. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Ni na san sojawan mu na Nijar ba kamar da bane. Mu mun san sojawan mu na Nijar da gwamnatin mu ta Nijar ba kamar ta da bace. Saboda haka muna nan insha Allah inda muke ba za mu mance da ƙasar mu ba akan addu'o'i na alheri. Allah Ubangiji ka tabbatar mu ƙasar mu da alheri. Mu mun san sojawan mu ba kamar da bane, mun san duk wani farmakin da za a zo insha Allah sojawan mu za su iya kare shi. Insha Allah Allah zai ba su nasara. Saboda haka muna godiya ga sojawan mu gabaki ɗaya, Allah shi kara musu mutunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa musulmi, barka ku da yau, barka ku da haka, da fata an shiga maraice lafiya. Masha Allah, abinda zan cewa akan ƙasanmu, ko in ce ƙasa ta Nijar kenan. Da farko ina ma shugabanninmu addu'a ta alheri zuwa ga ƙoƙarin da suke aiwatar da shi a cikin ƙasar nan tamu ta Nijar. Da kuma maƙwabtanmu na arziki kamar Burkina da Mali, dan su kaɗai ne makwabtanmu na arziki. Wannan ni na ga daman haɗin haka kuma na haɗi haka. Kuma su ne na ga alaman makwabta ne na arziki, tunda sun ce in mun mutu sun mutu, in sun mutu mun mutu. In an taɓa mu an taɓa su, in an taɓa su an taɓa mu. Wannan shine gaskiya. Amma akwai wani abubuwa wanda muke son mutane su kama mu da addu'a akan alaƙa ta Alger da Niger. Wallahi tallahi ba alaƙa arziki ba ce. In talauci ne ke jamu wannan alaƙa ta tsiya, to Ubangiji Allah kawo mu ƙarshen wannan talaucin namu na Niger. Yanzu wannan wani irin baƙin ciki ne da renin wayo da rashin mutunci. A ce Alger ba ta shiri da Mali amma tana shiri da Niger. Alhali kuma mu da Mali uwa ɗaya uba ɗaya ne. Mali ta ce ta yitar da Allah wadai da harin da aka kawo ma Niger a aeroport ɗin Diori Hamani. Kuma alhali ɗiyan asarar da suka kawo harin kuma suna cikin Alger zamne. Wai wani irin boro oba ce wai? Wani irin hau ne, wace irin tsinuwa ce wannan? Mutum ya ce yana son ka kuma ya aji 'yan ta'adda a ƙasar shi su halbe ka. Kai! Allah Ubangiji ya kawo mu sauƙi wannan al'amari. Ni wallahi wannan al'amari yana ɗarme mana kai. Wani musulmi ina za mu sa rayuwar mu? Wai musulmi ina tunanin mu ya nuha? Wai ina musuluncin mu, ina addini, ina san addinin namu, ina san annabin da muke ta hudi ga baki. Ni in kama a cuci Najeriya, ko Najeriya ta kama a cuci Nijar, ko Benin ta kama a cuci Nijar, ko Burkina ta kama a cuci Nijar, ko Mali ta kama a cuci Nijar, ko kuma Alger ta kama a cuci Nijar, ko Mauritania. Kuma tabbas ƙasashen musulmi ne, ko da ba san fursan suke ba, ƙasashen musulmi ne. Sai dai a ce munafukan musulmi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abinda nake so ni dai shugabannin musu bibiya, tabbas wannan abin ba kara zubi suke yin shi ba, da ilimi suke yin shi. Da ilimi suke yin wannan tahiyar Nijar ɗin tabbas. Amma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Turki, Alger, wallahi mun kulla alaka da su amma ba ɗayan arziki bane. Da Turki da Alger mun kulla amana amma wallahi ba ɗayan arziki bane, sai mun yi taka tsantsan, na rantse da Allah. Ni fa sojin zamna ne, sojin zamna ne na cikin gida, dan gwagwarmaya cikin gida. Wallahi duk bala'in da zai tasarwa, wallahi in dai ina da maganin shi sai na kama, sai an yi shi da ni ko zan rasa raina. In dai akan wannan tahiyya ce ta soji, saboda haka ina tare da wannan sozan. Ba sozan ba, duk wani dan gwagwarmaya a ƙasar nan, duk wani mai kama a nemi zaman lahiya a ƙasar nan ina tare da shi, kuma ina mishi addu'a. Kuma sauran ƙasashen mu na musulmi ina musu addu'a. In kuka diba duk wannan shiru ɗinkin da aka yi munahuci ne. AES wannan ta burge ƙasashen Afirka. Wannan ta mu ta so nan guda uku ta burge ƙasashen Afirka, amma ina munahuci, munahuci ya hana su ce sun haɗa ciki. Wallahi munahuci ne. Billahi allazi la ilaha illa munahuci ne. Kuma ni abin da ke ƙara birge ni, ni da wannan harara da ake kawo ni bai mata da mana hankali, tunda mene ne? Na rantse da Allah, wannan hare-haren da ake kawowa, a kawo yau wannan wata, a kawo jibi wannan, a kawo kuma mu daƙile, Allah ba mu nasara. Wallahi mu a wajena, ni a wajena training ne, training ne ga sozawa da gendarmu da polisai da garde nationale da eaux et forêts gaba ɗaya, training ne. Ƙasar Yemen ƙaramar ƙasa ce, wallahi ƙasa ce kamar Nijar, ƙarama ce. Bambancin mu da ita da Allah ya sa su gabaki ɗaya 100% kowa na son ƙasar shi. Bambancin Nijar da Yemen, 100% kowa na son ƙasai. Kowa ƙasar yake ma mulki, kowa ƙasar yake so. Kuma suna da fasaha ta ƙere-ƙere irin ta wannan hypersonic missile, suna ƙerawa da kansu, suna halbawa.
Shi yasa duk in suka tashi suke cin nasara, wallahi ko da Yemen aka bar Amurka, Amurka ba za ta taba, ba za ta ɗiba komai a Yemen ba. To ku dawo ƙasar Labana. Labana ƙaramar ƙasa ce a cikin Afirka. Eh, Labana ƙaramar ƙasa ce wannan Liban ɗinkin. Amma saboda yawan taɓa su da ake, yau ga sunan sun zama mujahidin, sun zama Hizbullah, sun zama masu ƙoƙari, sun zama mayaƙa wanda wallahi suna iya yaƙin duniya. Na rantse har da Allah, Lebanon tana iya yaƙin duniya. Kai, yanzu fa Lebanon ka kumance yaƙi ne take da NATO ko gabaki ɗaya. Tana yaƙi da Amurka, tana yaƙi da cikakkar kahura ta duniya gabaki ɗaya, ita ce Isra'ila. Kuma har yanzu Isra'ila ta kasa ɗiban rabanta a cikin Lebanon. Saboda haka mu wannan harare da ake kawo, wallahi yana sa soja mu suna ɗaukar training, suna ɗaukar training, kuma training da suke ɗauka tsoro ne ke hita daga zukatansu. Sojin mu da lokacin zai iya ganin gawa ya yi fargaba. Za a iya zuwa wajen yaƙi sojin mu ya ɓoye ko ya koka ko ya yi kuka ko ya ruga. Yanzu wannan ya sa yanzu sojin mu wallahi za su iya shiga ko ina, kuma haka ita za ta sa wata rana. Me suka ma Mali? Abin da aka ma Mali ai ba mu ba ne muka yi shi. Turawa ne da kansu suka ɗauki nauyin wajen aka ce an turo ɗan ta'adda kusan 10,000. Ku diba 10,000 ku gani ba. Ko 1,000 aka ce an turo ma ƙasa kuma ta ci nasara ƙasai, ai ta yi ƙoƙari. To yanzu tsakanina ga Allah, wannan soza na ƙasa ukun wannan, na rantse da Allah ba su da falgaba. Ganin jini bai tada musu hankali, ganin kai ƙasa bai tada musu hankali, ganin gawa dubu bai tada musu hankali, ganin duk wani bala'i wallahi bai tada musu hankali. Saboda haka mu wannan a kawo hari mu dakale, a kawo hari mu dakale, mu ya zama training a sozawan mu. Saboda haka sun ɗauki darasa sosai, magana tsoro sun janye, kuma an ba kowa order. Yanzu ba magana wai sai ka kai renseignement an baka labari cewa ka buga ko ka buga, babu. Saboda haka alhamdulillah, sozawan mu, jandarmun mu, dukka gabaki ɗaya masu tsafta a Nijar, muna tare da su, muna fatan Ubangiji Allah ka sa su ida lafiya, Allah ka tabbatar musu da alheri a cikin ƙasar nan. Duk inda suka sa gaba, Ubangiji Allah ka sa su ɗauki nasara insha Allah. Kun munafukan mu na cikin gida, kai, gaskiya munafukai sun yi a cikin ƙasar nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ce ɗan Nijar ya gina gida a Nijar, ya ba 'yan banza baƙi munafukai kahurran Allah wai wuri su zo su aje mafaka, su aje makamai, wai domin su bugi Nijar, a bugi ƙasar su. Ni yanzu aka bugi ƙasata na ji daɗi. Ni ga nake na wallahi, ni ga nake ni a wajen ina cewa na yarda ma kawai. A matsayina na musulmi, ƙasar musulmi, shugaban musulmi, jagoran musulmi, kuma a ce ni na ba da goyon baya a bugi ƙasa ta Nijar. Allah ya isa wallahi. Wallahi mun ji kumiya. Shi yasa nake son wallahi gwamnatin mu ta Nijar ta ɗauki dokoki masu ƙwari a cikin tahiyar mulki. Wallahi akwai mutanen da aka ɗarme su sai mutuwa. Akwai wanda gaba ɗaya take yanke ma ake kashe su. Saboda mi? Saboda gurɓatacci ne a cikin ƙasa. Akwai ɗiyan asarin da in wallahi ba a ma bari a samu labarin ina ma suke, kawai an wuce da zancen su. Kan ka yi aiki da kana da alaƙa da mutum in dai ka tashi aiki da musulunci. Bari aiki da kana da alaƙa da mutum in dai mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne. Wallahi shi yasa ni duk abin da nake faɗi, wallahi in zai faru kaina, Allah kiyaye, to ina so ya zama darasi akan kowa. In kisa ne ya zo kaina, in ɗarmi ne ya zo kaina, in ma miye ya zo kaina. Saboda wallahi wani abin yana ji mini ciwo ƙwarai. Allah Ubangiji ka tsare shugabanninmu, Allah ka sa shugabanninmu su ci amfanin ƙasarsu, ko kuma Allah ka ba mu ikon cin amfanin ƙasarmu ta Nijar. Wato sun dai ga sun ja nan, sun ja nan, sun ja nan, sun ja nan, babu inda suka ci nasara. Wato ci gaba ya riga ya zo. Sun kawo mu tsada abinci, Allah ya watsar, Allah ya kore, sauƙi ya samu. Sun kawo mu wannan masiba, Allah ya kore. Tunda mu addu'a ce, mu addu'a ce. Addu'a ce, saboda munafukai sun mu yawa, amma addu'a ce. Insha Allah kuma da haka za mu hita. Saboda haka Ubangiji Allah ka saka mu shugabanninmu da alheri. Allah ka sa mu cimma burinmu na alheri. Wa'annan munafukai namu na cikin ƙasa masu shirya, Allah ka shirya su, wanda ba su shirya kuma Allah ka tona musu asiri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.